Zaɓen da aka yi na 2019 ya nuna cewar mu 'yan Kwankwasiyya muna fita zaɓe kuma muna da katin zaɓe. Domin me? Su sun sani tun 12 Abba ya ci zaɓe a jihar Kano. Kaga da ba mu da katin zaɓe kuma da ba mu fita zaɓe, ai kaga da ba za mu kada su ba. Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Salisu Kano Ɗandago, jagora na ƙungiyar Kwankwasiyya Dubai. To ai wannan maganar da kai, alhamdulillah, mu Kwankwasiyya ba abin da za mu ce sai mu gode wa Allah. Domin mu kullum in muka wayi gari muna ƙara samun al'umma da suke fahimtar ainihin ita kanta ɗariƙar Kwankwasiyyar.
Kamar yaya?
Na'am, ita ɗariƙar Kwankwasiyya muna da kyakkyawan manufa da muke da ita a zuciyarmu wata jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake a kanta. Misali kamar irin ayyuka na alkhairi da yake yi na san ɗan talaka ya ginu, a bashi ainihin ilimi, a bashi aikin yi, yara da suke yawo a gari ga su nan. Yanzu in baka misali ma a taƙaice, tun lokacin da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar gwamnatin jihar Kano, abin yana ƙona min rai, ko in ce yana ci min rai, kamar yaran nan da zaka ga an kama a ce suna ƙwacen waya, suna waye da sauransu. A wannan lokacin a gwamnatinsa, inda zaka tuna ko kudu ko al'umma su tuna a kankin kansu, zaka ga babu irin wayannan yaran akan titi. To amma me ya jawo? Rashin ba su kyakkyawan ilimi, rashin kulawa da su, ko ba su sana'a wacce za su dogara da kansu. Tunda duk ɗan adam a rayuwarsa yana da buri a rayuwarsa kuma yana son ya ji daɗi. So haka su ma irin waɗannan yaran suna da buri na rayuwa kuma suna so su ji daɗi. Mafi akasarinsu za ka ga ba 'yan iska ba ne ba. Menene? Rashin kulawa ne da rashin ko in kula da su, ko kuma rashin zuwa makaranta da waye da sauransu, a fahimtar da su cewa ma ya rayuwar take. To irin waɗannan aƙidin su mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗora jihar Kano a kai. So amma wannan gwamnatin da ta zo duk ta sauka daga wannan system ɗin, ta ɗau wani layi na daban wanda kawai al'umma gashi nan dai suna Allah wadai suna. Yanzu duk wanda ka tambaya a jihar Kano ƙoƙari yake yi, yake addu'a, ko in yayi sujjada a masallaci yana cewa Allah ya kawo ran da wannan gwamnatin za ta tafi, gwamnatin Kwankwasiyya ta dawo, Abba ya ɗora daga inda mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗora. So alhamdulillahi, a wannan tambayar da ka yi, a zaɓen da aka yi na 2019 ya nuna cewar mu 'yan Kwankwasiyya muna fita zaɓe kuma muna da katin zaɓe. Domin me? Su sun sani tun 12 Abba ya ci zaɓe a jihar Kano. Kaga da ba mu da katin zaɓe kuma da ba mu fita zaɓe, ai kaga da ba za mu kada su ba. Sun sani ai. Shine abin da yake faruwa. Saboda haka mu 'yan Kwankwasiyya, ita wannan ƙungiyar ta Kwankwasiyya kullum ƙaruwa take yi. Kullum al'umma kuma tuttuɗowa suke suna fahimtar ya ma abin yake. Yanzu fa maganar da nake maka, Kwankwasiyya ta wuce jihar Kano, ta wuce Najeriya, ƙasashen duniya mazauna ɗalibai ne, 'yan kasuwa ne, duk gasu nan suna da aƙidar Kwankwasiyya a sassan duniya ma, ba ma a iya Najeriya kawai ba. So kaga wannan aƙida ta mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ne ma nan gaba ya san ina za ta tsaya. Da yawan mafi akasari mutanen da ake wa roman baka a Kwankwasiyya ba su san menene ma ma'anar Kwankwasiyya ba, tunda ba su shigo cikinta ba. Idan baka santa ba, to muna fata ka samu ɗan Kwankwasiyya ya zaunar da kai, ya ma orientation, ya gaya maka ya ma aƙidar Kwankwasiyyar take. So alhamdulillah, ni yanzu kamar duk wanda ya san ni a Dubai ya san ni da aƙidar Kwankwasiyya. Sannan kuma idan ka kalli mutanen da suke Saudiya su ma, a nan ma an nuna maka shaidar cewa Kwankwasiyya ta zagaye duniya. To kaga ita Saudiya a tsakiyar duniya ce, kowa yana kallonta. To kaga mu a tsakiyar ma, a nan ma aƙidar Kwankwasiyyar ma mutanenmu suna nan ba dare ba rana addu'a suke a Ka'aba, Allah ya bawa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jagorancin ƙasar Najeriya. Sannan abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, mu mazauna ƙasashen duniya, 'yan makaranta ne, 'yan kasuwa ne, wanda suke aiki a wasu kamfanonuwa ne, gwamnatin Najeriya ta yi halin ko in kula da su. A yanzu situation ɗin da suke ciki na yanayin da ake ciki na ƙuncin rayuwa, su ma ya shafe su. Na wannan tsadar dala da dai sauransu da dai abubuwa dai ba za dai suna da yawa.
In ka ce za ka kawo kurakurai na wannan gwamnatin ta Najeriya a irin waɗannan abubuwan, sai mu kwana mu yini ba mu gama ba. Na'am, kamar misali kaga ita harka ai ta koma social media. Duk a inda kake a duniya za ka iya ba da gudunmawa. Yanzu mu ai ga mu mazauna ƙasashen duniya ne, amma zuciyarmu tana nan, muna ƙoƙarin ya za a yi mu zo mu yi zaɓe. Saboda rijista kawai na taso na taho. Na yi rijistar kuma na sa wasu tun ina can nake ƙoƙarin nuna wa mutane cewa ku je ku yi rijista, wanda yake da gyara ya je ya gyara, wanda ba shi da ita ya je ya yi, domin tana da muhimmanci a gare ka. Babu wani abu da za ka yi idan kana ɗan Kwankwasiya ko kana ɗan jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi, ranar zaɓe ka je ka dangwala zaɓe kuma ka jira har Allah ya sa a faɗe mu mun samu nasara tun daga matakin ƙasa har matakin shugaban ƙasa da izinin Allah. Saboda da kuɗinmu da aljihunmu da ƙarfinmu da kuɗinmu muke yin wannan yunƙuri na ganin cewa injiniya mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya da shi da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan dawowar da na yi, na kikkirawo mutane, wasu daga ƙauyuka, wasu daga gasu nan dai bila adadin, in tambaye ka kana da rijista, ba ka da rijista, to gashi kuɗin mota ne, ɗauki je ka kai rijista, saboda ita ce mafi a'ala. Saboda abin da yanzu yake faruwa, mutanen nan waɗanda suke kudancin Najeriya sun jajirce wajen cewa sun yi rijistar nan domin mai ranar zaɓe suna so su ma su kare nasu. Saboda haka duk arewacin Najeriya ba mu da wanda ya wuce mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A jihar Kano ba mu da wani jagora wanda talaka yake ransa, 'ya'yan talakawa suke ransa irin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka nake kira ga al'umma su yi ƙoƙari su adana rijistar su, ranar zaɓe ka fita ka yi zaɓe da sanyin safiya. Kamar misali 'yan adaidaita sahu suna bakin iya ƙoƙarinsu na ganin duk wata doka da gwamnati za ta yi sun bi. So amma gwamnati ba ta yi musu abin da suke so. Saboda haka muna kira ga 'yan adaidaita sahu, ku fita ku yi katin zaɓe. In kana da shi ka adana. Yauwa, ranar zaɓe ka fita ka je ka dangwala wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka jira. Insha Allahu muna kyautata zaton cewa wannan bawan Allah zai muku abin da kuke so, zai muku abin da kuke buƙata, zai kawo ci gaba a ɓangaren sana'ar ku ta adaidaita sahu. Domin mun san cewa kuna ba wa al'ummar jihar Kano gudunmawa kuma kuna yin ƙoƙari da yanayi da ake ciki na wannan rayuwar da dai sauran abubuwa. Saboda haka muke kira gare ku 'yan adaidaita sahu, ku yi ƙoƙari ku yi rijistar nan. In kuna da ita ku adana, ku je ku zaɓi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da Comrade Aminu Abdulsalam a 2023 insha Allahu. Muna kira kuma ainihin ga su masu, yanzu da na shiga ainihin Sharaɗa Small Scale Industries, na je Dakata, duk na ɗan zazzagaya na gani abubuwan sun lalace gaskiya. Gwamnati gaba ɗaya ma ta kautar da kanta daga wannan ɓangaren. Bana manta wani lokaci tun 2011, lokacin da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake ainihin gwamna a wannan lokacin, bana mantawa ya je Sharaɗa ya buɗe wata masana'antar takalmi ne. So wannan lokacin, so da na shiga irin wannan guraren sai na ga da abubuwan sun lalace. Mun tattauna da su, mun ji irin ƙorafinsu. To su ma kiran da muke muku, duk wannan wahalhalun da kuka sha na shekara 8, daman shi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya yi aikinsa kuma ya ba wa wanda yake ganin zai iya. To kuma sai aka samu matsala ya sauka daga layi. To alhamdulillah, lokaci ya yi da za ku karkaɗe katin zaɓen ku, ku je ku zaɓi mai girma Abba Kabir Yusuf da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kai ba ma ku ba, iya na Kano State, duk wani mai ƙaramar sana'a ta hannu wal Najeriya insha Allahu zai ji daɗin gwamnatin da za a kafa ta NNPP mai alamar kayan daɗi insha Allahu. Allah ya ba mu nasara. Saƙona na ainihin wato 'yan Kwankwasiya na Dubai da na ma duniya gaba ɗaya da kuma na Najeriya gaba ɗaya, wannan dai maganar da na nanata yanzu akan condition ɗin da muke shine condition ɗin zaɓe yana gabatowa. A matsayinka ko da kana ƙasar waje ba ka da damar da za ka zo, ko ɗan makaranta ne kai, makaranta ta riƙe ka, to muna fatan za ka ba da gudunmawa ga 'yan uwanka su fito Su zaɓi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma in ce su fito su zaɓi ainihin jam'iyyar NNPP gaba ɗaya Najeriya, Allah ya bata nasara. Waɗanda suke jihar Kano kuma su zaɓi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano a shekara ta 2023.